Amma inda mutum zai hau yanzu waya, social media kowace iri, in dai a cikin Najeriya yake, ya zagi shugaban ƙasa ko ya zagi gwamna ko ya zagi wani babban jami'in gwamnati, in Allah yadda ka ba da awa 24, insha Allah an kamo shi. Kar ku manta, mata tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yaron da ya mata suka, kar ku manta, cikin awa 3 aka je aka ɗauko shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabe mariganyi ba Brigadier General bane ba, kamar da ka faɗa, Major General ne. Wannan shine gyara. Ansa tambaya ka shine, kashe Major General Rabe saƙo ne ko kuma saƙonni ne guda hudu. Saƙon farko shine, in dai za a farka, mai matsayin Major General zai iya fadawa hannun 'yan ta'adda a arha, a kaskantar da shi, a wulakanta sa, a ci mutuncinsa, a ci zarafinsa, kuma a yi mai sanadiyya ta mutuwa. Saboda mi? Saboda bai da mai gadi tun da baya cikin soja.
Ya yi ritaya.
Ya yi ritaya. Bi ma'ana, saƙo ne kai general da ke soja yanzu ka shirya, kai ma baka wuce a yi maka irin na Major General ba, tunda in ka bar kujerarka, ko a matsayinka na soja na ruwa ko na sama ko na jirgin sama ko na ƙasa, in dai ba ka da masu gadinka, to kai ma irin wannan ibtila'in zai iya faɗa maka. Na biyu, kai gwamna da ke tafiya da jami'an tsaro wa'anda ba su da adadi, za ka sauka. In ka sauka ba ka da masu gadinka irin na da, kai ma saƙo ne, irin wannan abin zai iya samun ka. Kai sanata, kai ɗan majalisar tarayya, kai sarki da kai gum kai shiru ka kasa yin magana, kai ma abin nan zai iya bin ka. Saboda ka babban saƙo ne ake ga mutane cewa ko dai mu taru mu gyara, ko kuma wallahi babu wani shafaffe da mai da za a samu a Najeriya. Sai an farka mutanen nan fa, in ba an yi da gaske ba, wallahi sai sun sanya kowa na jin yanzu magana da ake ciki, kowa tsoron yin tafiya yake yi, musamman manya-manyan mutane tsorace suke, firgice suke, ba sa bacci. Saboda me? Saboda suna gudun ko ta kwanan 'yan ta'adda. Sako na biyu shine, 'yan ta'adda na gaya muku cewa wallahi mun kawo ƙarfi, muna da ƙarfi, muna da mutane, muna da makamai. Saboda haka in ba an yi da gaske akan mutanen nan ba, wallahi sai an farka sun sanya gwamnatin gaba ɗaya ta kasa uffan, ta kasa komi. Saboda yanzu dai abin da suke na mutane cewa sun fi ƙarfin gwamnati. Sako na hudu, mutanen nan masu yin abin nan mutane ne, ba aljannu ba, ba tsuntsaye ba, ba dabbobi ba, ba ƙwari ba, ba rauhanai ba. Mutane ne, suna da iyaye, suna da makwabta, suna da 'yan uwa, suna da aminai, suna da surukai, suna da ƙanne, suna da 'ya'ya, suna da yayye. An san inda suke, tun daga sunan jami'an gwamnati ma na kiran sunayensu, sun san sunayensu. Sannan ana ɗaukar waya a yi magana da su. A ce abin nan shi ya sa mutane ke mummunan zargi, wanda aka san duk wannan game da shi, ana waya da shi, kuma wasu a farka a ce wai an gagara kama shi, an gagara kai mashi farmaki, an gagara kawo shi gaban doka a mai hukunci. Amma inda mutum zai hau yanzu waya, social media kowace iri, in dai a cikin Najeriya yake, ya zagi shugaban ƙasa ko ya zagi gwamna ko ya zagi wani babban jami'in gwamnati, in Allah yadda ka ba da awa 24, insha Allah an kamo shi. Kar ku manta, mata tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yaron da ya mata suka, kar ku manta, cikin awa 3 aka je aka ɗauko shi. Ƙasa da awa 5 yana Abuja. To me yasa 'yan ta'adda su ma suke amfani da waya, suna TikTok, suna Facebook, suna WhatsApp, ba abin da ba sa yi? Me yasa suka gagara? Akwai abin da ya kamata ba mu sani ba, mu sani ne wanda ba mu sani ba. Akwai abin da ake ɓoye ma mutane, ya kamata a fito a mutane bayani. Amma abin Akwai duhu a ciki, amma an haska mun gani.